Shimfiɗa farin kyalle, wai su zo su zauna suna wazifan Tijjaniya. Abinda ba za ka iya yi a cikin harami ba, ba za ka iya yi a masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam ba, wurin da Allah ya ce ya tsare su daga Dajjal. To ya aka yi zama addini har ku zo kun ka shimfiɗa shi kuna cikin jama'a don kun samu mutane jahilai? Masu kuɗi su dinga kashe kuɗi ana yi. Yanzu yadda mutane ke wahala, suna neman abin da za su ci, suna neman magani, to ku jira irin maulid ya zo, irin waɗannan masu kuɗin nan duka tara suke, su suke tamwil, su suke ba da kuɗi miliyoyi a tara mutane ƙauyawa, a zo a ce za a yi maulid. Wa ke samun fa'ida? Maimakon su kawo kuɗi a shiga ƙauye a koya ma mutane sallah, a koya mutane alwala, a koya mutane ibada, su kashe kuɗinsu akan wayannan abubuwa, wasu su nuna wai su salihai ne. Ba wani salihai ba ne, duk fasikan mutane ne. Me yasa? Yadda ƙasa ta hargitse, ta lalace, kuma su ce su shugabanni, shugabannin hargitsatsun mutane, shugabannin talakawan mutane, shugabannin jahilan mutane. Maimakon lokacinku da kuɗinku a kashe na ilmantar da mutane, na azurtar da mutane, sai dai yawace yawace, abubuwa da wanda ke duk basu da kan gado.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mujaddadan. A wannan saƙo ne nake so zan miƙa shi zuwa ga 'yan uwana musulmai, musamman wato Tijjanawa, 'yan faidar Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, da kuma sauran dukkan 'yan uwa musulmai na kowane firƙa da kowane ɓangare. Sannan kuma da jan kunne ne da gargaɗi da kaɗa ƙaraurawa ta musamman zuwa ga wannan bawan Allah wanda ake kiran shi Ahmad Gumi. Saboda wannan bawan Allah yanda yake fitowa yake waɗansu irin maganganu, maganganu waɗansu irin marasa daɗi, kai kana ji kai wai. Kuma abin mamaki, wannan bawan Allah Ahmad Gumi yana kiran kansa mai da'awa, amma in ya zo yana magana sai ka rasa me yake so ya ce, me yake so ya isar wa mabiyansa. Ya ci mutuncin malamai, ya ci mutuncin 'yan siyasa, ya ci mutuncin 'yan uwansa 'yan izala, ya ci mutuncin 'yan shi'a, ya ci mutuncin 'yan ɗariƙa. Sannan mafi muni, magana in zai yi ta sai ka ji ta babu daɗi, kamar za ka yi amai, saboda ya rasa me zai ce. Ba fasaha, ba sanin arabiya, ba sanin alƙur'ani, ba sanin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Komai ya jawo ya ɓata. Sannan kuma yana ɓata hankulan 'ya'yan musulmai da sunan cewa yana yin da'awa. Sannan kuma duniya ta sa ido an bashi. Hatta abun mamaki, waɗanda suke firƙa ɗaya da shi, suka fito cikin masharabi ɗaya, da suke da'awan su almajiran babansa ne, wato 'yan izala, su ma sun yi fatali da shi, sun ɗauke shi sun watsar da shi, sun gane kawai shashasha ne, bai da hankali. So wannan waɗansu maganganu ne yayi na minti 5 wanda a taƙaice muna so mu jawo hankalin gwamnati a kai, gwamnati ta fahimci hatsarin da yake cikin wannan magana da shi wannan ɗan gidan Gumi yayi. Ya kamata gwamnati ta fahimta. Amma kafin nan akwai abin da gwamnati ba za ta iya magancewa ba, mu da ya taɓo mu muka san maganinsa za mu ba shi. Na farko a taƙaice ya yi magana akan cewan wannan zikirin a Juma'a da aka yi na shekara a garin Kano, da ya tashi sai ya faɗa kan sarkin Kano, cewan sarkin Kano ya kamata ya gane cewan fa shi ɗin nan ba sarki ne na 'yan Tijjaniya ba, sarki ne na dukkan kowane ɓangare gaba ɗaya. Wannan ba mu da saɓani a kai. To kasancewan shi a tunaninsa tunda sarkin Kano ba sarki ne na 'yan Tijjaniya ba kawai, bai kamata a ga sarkin Kano ya fito yana yin zikirin Juma'a tare da Tijjanawa ba, an shimfiɗa farin ƙyalle. To mu mun ɗauka irin wannan ƙauyancin na izala da irin wannan haukan tuni an jefar da shi, an shige wannan yayi. Abinda mu muka ɗauka kenan, mun ɗauka irin wannan shirme da ƙauyanci na izala cewa a masu bautan ƙyalle, masu bautan kaza, mun ɗauka an shige wannan gurin. Yaushe za ku dai mai da kanku duniya ta gane ku wawaye ne? Mutanen da kake ƙoƙarin ka hana su ɗin sun gane cewa baka san me kake ba, kuma ka ƙara fitowa kana irin waɗannan hauka. To abu na farko ya sani, batun cewan sarkin Kano dan shi Batijjani ne ba shi yake gwada shi ba sarkin wanda ba Batijjani ba ne.
Kuma dan sarkin Kano yana sarki, yana da 'yancin ya yi aƙidar da ya yarda da ita da addinin da yake ganin shine addini a mazauninsa na sarki. Kuma kar ka mance a cikin Kano fa akwai, idan ka ce yanzu misali dan sarkin Kano shi Batijjani ne, ya je ya zauna da 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ya karanta zikirin Juma'a ko ya karanta wazifa, don haka ya sani shi ba sarkin Tijjanawa ba ne. Kar ka mance a cikin Kanan na akwai wanda ba su da addini, akwai waɗanda Kiristoci ne kuma indijin ne na Kano, wato mutane ne waɗanda suke 'yan Kano ne na ainihi. To yanzu ya sarkin Kano zai yi da su? Sai ya tafi coci kenan, ya ce ba zai dinga zuwa masallaci ba saboda waɗancan su ma ba su da addini ko kuma Kiristoci ne. Haka kake so al'amura su zamanto? A mazauninsa na sarki dole ya zamana yana da aƙida, yana da mashrabi, yana da yanda ya fuskanta ƙwarai da gaske. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan kuma cewan wannan maganar da kake yi na batun Tijjaniya, masu Tijjanawa kamar masu abin nan, to abin da akwai abin ban mamaki, abin da kake ƙoƙarin ka aibanta sarkin Kano da shugabanni da gwamnoni da malamai da suka taru a wannan guri, taruwa suka yi suna zikiri suna la ilaha illallah. Kai kuma ka fito da da'awan cewan kana ɗaukaka addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kana yaƙan la ilaha illallah, kana yaƙan istighfari, kana yaƙan salatin Annabi. To wai wani addini kake magana ne? Addinin Musulunci kake magana ko addinin jinkinka? Saboda dai duk wanda ya je ya zauna a wannan guri da sarkin Kano suka taru da shi da wannan gwamnoni da sauran mutane, ba a ji sarkin Kano yana kiran cewa babansa ko mamansa, ba a ji sauran malaman ko wani yana kiran shehinsa ko wani malaminsa ba. Abin da suke cewa la ilaha illallah. Sannan kuma ranar Juma'a Ubangiji ne ya gaya mana cewar ranar Juma'an nan bayan an je an yi sallan Juma'a an dawo, mutane su taru su dinga zikiri. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wadhkurullaha, ku ambaci Allah, ku yi zikiri kathiran da yawa. To mutane sun taru sun zo suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai kuma ka ce waɗannan mutanen suna yin bid'a. To wannan wani irin hankali ne kake da shi? Wani irin tunani ne kake da shi? Allah a cikin ayoyi Alƙur'ani da yawa bila adadin ya gaya mana mu yi zikiri, mu yi zikiri, hatta muƙamai da Allah ya kawo, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa ƙarshen aya da Allah yake cewa wadh-dhakirina Allah kaseeran wadh-dhakirati addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wadh-dhakirina Allah kaseeran, masu zikiri maza da yawa da masu zikiri mata da yawa, Allah ya ce ya tanada musu wata irin magfira. Allah ya tanada musu magfira. Yau kai kuma ka fito kana cewa masu wannan zikirin bid'a. To waye kake ga yan bid'a? Allah kenan da ya ce mu yi zikirin, shine kake cewa zikirin da Allah ya sa mu yan bid'a ne, Allah ya sa mu muna yin bid'a. Gashi Alqur'ani Allah yana gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikumu amwalukum wala auladukum an zikirillahi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku sake ƴaƴanku da dukiyoyinku su shagaltar da ku gabarin zikirin Allah. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasiruna. Duk wanda ya ce ba ruwansa da zikiri, ba ruwansa da la ilaha illallah, Allah ya ce waɗannan su ne al khasiruna, taɓaɓɓu, asararrun mutane. Kaga da faɗin Allah, Allah yana gaya mana kai Ahmad Gumi taɓaɓɓe ne, asararre ne, asararre ne kai. Allah yana gaya mana taɓaɓɓe ne kai saboda ka ce kar a yi zikiri. To ya kamata yan uwa su dinga fahimtar al'amura. Wannan hauka da ka fito kana yi da sunan addini, ka je ka yi wani rawani layi ɗaya kamar tsohon maye, kana zaune kana tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'umma, kuma baki baka iya ja ba, Arabiya ka ɓata, Qur'ani ka ɓata, hadisi ka ɓata, baka iya komai ba sai ka furta Annabi al'umma sallallahu alaihi wasallama. To wannan kadiya ɗaya na ɗaya kenan da nake so na yi magana akai. Ya kamata ka fahimci wannan. Mu ɗariƙar mu da muke yi, Allah ya ce mu yi ɗariƙa saboda menene? Ɗariƙa ba komai ne a cikin ta baban da abu uku: la ilaha illallah, sannan astaghfirullah, sannan salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hadisi manzo Allah yana cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafi girman abin da ni Annabi Muhammadu na faɗa da annabawan da suka zo kafin na, la ilaha illallah. Manzo Allah yana cewa qulu la ilaha illallah tuflihu, ku yi ta cewa la ilaha illallah za ku rabauta, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan a cikin hadisi, suna nan bila adadin. In kuma istighfari ne, ga Qur'ani yana gaya mana: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ga ayoyi nan suna mana magana akan istighfari. Yau mun taru muna yin istighfari, kai kuma kana cewa tijjaniyanci ne. Allah kuma yana cewa a taro a yi, kai kuma kana cewa tijjaniyanci. To da wa kake yi? Da Allah? Da Allah? Ahmad Gumi, da Allah kake yi? Allah ya ce a yi abu, kai ka ce ba za a yi ba. Allah yana gaya mana: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sannan ga salatin manzo Allah da kake faɗa da shi, Allah yana faɗa: ya ayyuhal ladhina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah yana ce mana mu yi wa annabi salati, kai kuma kana cewa kar a taru a yi, tijjaniyanci ne. Kaga wannan da Allah kake faɗa, da Allah kake faɗa. Ka fake da sunan sunnar annabi kana faɗa da Allah. Da aka su shugabanni da gwamnonin in sun ji ka, su sun je suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai kuma ka zo ka ce kasu ce la ilaha illallah, kasu ce la ilaha illallah. To ai su ba wawaye ba ne, sun san me suke. Dan haka mu ɗariƙan mu ba wani abu ba ne a ciki banda waɗannan abu guda uku, kamar yadda Maulana Shubran radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yake cewa: wa in qulta hal dhal wurdu naju Muhammadin aqulu na'am wurdi lil safai. In ka ce wannan wuridin da muke yi na ɗariƙar Tijjaniya hanyar manzo Allah ne, zan ce maka na'am, wannan wuridin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne dan gyaran zuciyarmu. Famal wurdu illa dhikru lillahi wahdahu tusalli alal muhtari khairu wara'i. Wannan wuridin namu ba komai ba ne a cikinsa illa dhikru lillahi wahdahu, ambatan Allah ne, zikiri ne, istighfari, salatin annabi, tusalli alal muhtari khairi wara'i, mi ta salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine mafificin talikai sallallahu alaihi wasallam. Fa ma fi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi. A cikin ɗariƙan mu ba wani wanda zai zauna yana ambatan Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu wani, Shehu wani. Fa ma fi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi. A cikin ɗariƙa ba ambatan wani shehi ko ambatan waninsa, zallan salati ne da zallan wato istighfari da la ilaha illallah. Da haka yan uwa ya kamata su fahimta wannan abubuwa da wannan bawan Allah ya zo ke magana a kai jahilci ne da kuskure da rashin sanin ya kamata da rashin sanin menene ɗariƙa da kuma rashin kunya, yana ganin zai iya taka kowa. Wannan kuskure ne. Sannan ya yi magana, maganarsa ta gaba ya kawo abubuwa da dama wanda ina son in ɗan yi tsokaci a kai, cewan an taru an shimfiɗa ƙyalle. Sukan taru, idan sun taru sai su ce mun taru muna bautan ƙyalle. To kai ƙyalle ne ya tsole maka ido? Duk abin da ake kyalle ne tsole maka ido. Kuma inda kana da hankali ya kamata ka fahimci wani abu guda ɗaya. Mutumin da ya zo ya zauna yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, ina la ilaha illallah, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. To ko da kyallen na sa shi a gaba dan na bauta mai ne, ai ƙaryata kyalle nake yi, cewa nake kai kyalle ka sani ba Allah ba ne kai, Allah shine abun bauta shi shi kadai, la ilaha illallah. Kai kuma ka zo ka ce ina bautan kyalle, ni kuma ina korewa babu wani abin da zan bautawa sai Allah da kalmar la ilaha illallah, kai kuma ka ce ana bautan kyalle. Yanzu ajiye abu a wajen ibada kawai dan ka ajiye abu a gabanka ko abu ya tsaya a gabanka shine kana bauta mai? Ashe inda haka ne babu yanda za ka yi sallah, sai dai ya zama na ga ka ga Allah kawai shine za ka yi mai sallah. Ba za ka yi sallah a masallacinka ba saboda katangu sun kewaye shi, in ka fuskanci katanga sallah kake mata, in ka yi sujada a ƙasa wa ƙasa kake wa sujada a irin tunaninku. Al'umuru bil maqasid bi maqasidiha, al'umuru bi maqasidiha. Al'amura ana duba su ne, ana gyara, ana musu hukunci ne da wato maksadin mutum, me kai niyya. Innamal a'malu bin niyyati, ayyuka da niyya ake hukunta su. Innamal likulli imri'in ma nawa. Na shimfida kyalle, ban ce kyalle nake bautawa ba, ina la ilaha illallah, ƙaryata kyalle ma nake cewa kyalle ba Allah ba ne, Allah shine Allah. Kyalle wani shi'ari ne kamar yanda a ɗakin Ka'aba ake zagaye ta da bakin kyalle. Kai ita kanta ɗakin Ka'aba da kake zuwa ka kewaya ta, ka kewaya ta, Allah ne a ciki ko kuma ita kake bautawa? Kawai an ce ka yi, an sa maka shi wani shi'ari ne kawai, an ce maka ka kewaya, amma nufin ka ba ɗakin Ka'aba kake bautawa ba, ɗakin Ka'aba kake bautawa ba, Allah kake bautawa, ballantana kyallen da yake jikin Ka'aba. Sannan kuma idan an dawo za a zo a samu gaba ɗaya malamai abin da suka tafi, shin menene hukuncin mutum ya ajiye wani abu ma a gabansa ya yi sallah? Kai abin da malamai suka tafi shine dukkan wani abu da waɗansu malamai ne su ma ba duka ba, abin da ya zamana an taɓa bautawa wannan abin, sai ka zo ka ajiye shi a gaban ka kai sallah ko kai wani ibada, to malamai sai wasu malamai sai suka tafi suka ce wannan ibadar da ka yi makaruhiya ce.
Amma ibadar ka ta yi, ibadar ka ta yi. Abinda malamai suka tafi kenan, sai suka ce wannan abin da kai makaruhi ne. Misali, yanzu in ajiye wuta, wasu suna bautan wuta, ko in zo in ajiye wani gunki, suna bautan gunki, sai in zo in yi sallah. Shin sallah ta ta ɓaci? Sallah ta bata ɓaci ba. Abinda wasu malamai suka tafi makaruhi ne. Wasu malamai kuma ma suka tafi cewa ba makaruhi ba ne, ko wuta ka ajiye a gaban ka ko meye, kawai innamal a'malu binniyati. Da haka al-Imamul Bukhari da ya tashi, dan haka al-Imamul Bukhari da ya tashi sai ya fitar da babi guda a cikin sahihinsa. Ga abin da babin yake cewa. al-Imam al-Bukhari ya ce: babu man salla wa qaddamuhu tannurun aw narun aw shay'un mimma yu'badu fa arada bihi Allah azza wa jalla. Babi guda, mutumin da yayi sallah a gabansa an samu tannuri, wato tannuri ma'ana abin nan ɗin kaskon wuta da irin ake hura wuta a ciki ɗin nan, tukunyar wuta, tannur kenan. Au narun, ko a gabansa aka sa wuta, au shay'un mimma yu'badu, ko a gabansa aka aje wani abu da ake bauta masa, amma shi kuma fa arada bihi Allah azza wa jalla, bai yi niyan ya bauta wannan abun ba, yayi niyan ya bauta wa Allah ne. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali cikin littafin Fathul Bari da yayi wa sharhi Sahih al-Bukhari yake cewa wa maqsudul Bukhari, abin da Bukhari yake nufi bi hadal bab, da wannan babi, anna man salla lillahi azza wa jalla wa kana baina yadayhi shay'un min jinsi ma ubida min dunillahi. Duk wanda yayi sallah yana nufin Allah madaukakin sarki, amma a gabansa akwai wani abin da aka taba bautawa wannan abin, kuma an taba bautawa wannan abin koma bayan Allah, yace kanarin, kaman wuta, watan nurin, da kuma asalin wato kaskon wutan, me yake tukunyar wutan, ya ce wa gairu zalika, da makamancin irin wannan, fa inna salatahu sahihatun, sallarsa ingantacciya ce, ta inganta. Yace wa zahiru kalamihi, kai abin da ma magana al-Imam al-Bukhari yake nunawa, annahu la yakrahu zalika aidan. Al-Imam al-Bukhari yana ganin haka ma ba makaruhi ba ne, ka sa wani abin da aka taba bauta mai ma a gaban ka kai sallah. Wannan abin da malamai suka tafi kenan. Amma ka je ka yi jahili, ka cika haɓaka da wata furfura na hauka na shirme, ka zo kana tama mutane hauka, kana ƙoƙarin ka kafirta Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma. Wannan ya kamata mutane su sani. Sa'annan kuma maganan cewa da kake yi, gwamnati ya kamata ta ji nan cewa wai ga abin da Tijjana suke su suka jawo bala'i a ƙasa. Ma'ana kaga abin da yake nufi cewa dan lokacin da irin masu tunanin irin Ahmad Gumi suka samu mulki a ƙasar nan, abin da Ahmad Gumi yake so sai ya zo a samu 'yan Tijjaniya duk a kashe su, a kawar da su gaba ɗaya, duk a yayyanka su. Shine tunaninsa ɗaya yake, tunaninsa ɗaya yake da na Usama bin Laden, ɗaya yake da na Shekau, ɗaya yake da dukkan waɗannan 'yan ta'adda ta'adda na duniya ɗin nan, ɗaya yake da Abubakar al-Baghdadi shugaban ISIS. Tunaninsu duk ɗaya. In sun samu matsayi, in sun samu wani mukami, za su je su hatta 'yan ɗariƙar da suke cikin kabari ma, kamar irin Sayyidi Ahmad Rufai, mun gani asiri yanda suka tono su da wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan a ce Najeriya ta dawo hannun Ahmad Gumi, duk mu 'yan ɗariƙa yanka mu zai yi, saboda tunaninsa ɗaya ne da na Shekau, da na Bagadadi, da na Usama bin Laden. Kuma mun san ka kai victim ne na Boko Haramun, hatta ƙasan Saudiya ta taɓa kama ka, ta taɓa kama ka, da ƙyar aka kwato ka. Kuma daga cikin wanda suka kwato ka akwai taimakon 'yan ɗariƙa. Amma kaga yau kuma ga abin da kake yi, kana kafurta su, kana nema a kashe su. Da maganan ka cewa wai wani gwamna shi kuma ya je ya taro bokaye, ya zo wai za a yaƙi Boko Haramun da su. Bokayen nan da kake nufi, kana nufin malamai da ya ce a zo a yi mai addu'a. Kuma da yake matsiyaci ne kawai, sai kake cewa ya kamata wannan gwamnonin kar su je su samu wajen maulidi su ba da kuɗi su yi kaza kaza, ya kamata su kawo kuɗin a je a musuluntar da mutane a ƙauye, a kawo zatinka, a kawo maka, a kawo maka. To muka nuna mana wani bidiyon ka da ka taɓa zuwa wani ƙauye ka je ka musuluntar da wani, da har kake neman gwamnoni su kawo maka kuɗi don ka je ka musuluntar da wasu. Shine burin ka dai, kuɗin kana ɗiba a ba wasu, kai a ɗiba a baka. Mai ci da addini, al'aklu biddini ko ci da addini. To Ubangiji Allah ya shiga tsakaninmu da masu tunani irin na su Ahmad Gumi. Sannan maganar da kake cewa magana ta fito, aƙidar ku ɗaya ce da Boko Haramun, cewa wai imanin 'yan Boko Haramun saboda suna cewa la ilaha illallah ya fi imanin wannan bokayen. Imanin Boko Haramun ya fi imanin 'yan ɗariƙa, malaman ɗariƙa kake nufi. To kaga duk wanda yake son ya ji cewa tabbas waɗannan mutane 'yan Boko Haramun ne, ga shaida, ya je ya nemi bidiyo. Ga Ahmad Gumi yana cewa 'yan ɗariƙa malaman su bokaye ne, imanin Boko Haramun ya fi nasu. Yana gwada da kai da Boko Haramun ɗaya kuke. Da haka gwamnati sai ke fito ki ɗauki mataki. Ga abin da Ahmad Gumi yake faɗa.
Boko Haramun har ya musu stamp ɗin kyakkyawan imani a kai, cewa in ma za ka yi defeating ɗin Boko Haramun sai imanin ka yafi na Boko Haramun. Mu kuma mun san a matsayinsa yanzu yana kallon Buhari bai da imani, shugabanni ba su da imani, da sauran gwamnatoci da gwamnoni duk ba su da imani, mushrikai, amma kuma 'yan Boko Haramun ya yi wa imanin stamp. Da haka gwamnati ta sani ga wani Shekau nan a kujera a masallacin Sultan Bello yana zaune, Shekau ne mai zaman kansa. Kar ki je kina gwamnati kina faman yaƙi da Boko Haramun da makamai da kaza, ki fara kashe tunanin tukunna, ki fara kawar da ideology. Saboda yau ko an kawar da Shekau, an kawar da mabiyansa, matuƙar irin su Ahmad Gumi suna nan, to za a samu Shekau guda 1000. Shi ya kamata a fara kawarwa da irin wannan tunanin. Cikakken ɗan Boko Haramun ne, cikakken ɗan Boko Haramun ne. Kuma yana faɗa cewa gwamnati bata tanadi kayan yaƙi ba. Mu ko mun san gwamnati tana iya ƙoƙarinta akan wannan ɓangaren, akan wannan ɓangaren mun san tana kan iya ƙoƙarin. Cewa mu 'yan ɗariƙa mu muke kawo bala'i a ƙasa, mu muke kawo musiba da jaraba. To wannan ma gwamnati ta ji cewa duk wani ɗan ɗariƙa da aka ga an je an ɗana bom a masallacin su ko an musu wani abu, to da hannun Ahmad Gumi a ciki, da hannun Ahmad Gumi a ciki. Saboda ya ce mu muke kawo bala'i, ma'ana shi kuma bala'i me ake so? Kashe shi ake so a yi a kawar da shi. Kaga mu bala'i ne 'yan ɗariƙa, a je a kashe mu. To wannan muna gaya wa gwamnati, lallai gwamnati ta ji wannan farin kyalle kuma da muke shimfiɗawa. Ko ma meye, akwai freedom of religion a nan ƙasar. Muna da 'yancin yin addinin mu da abin da muka fahimci shine addini. Kuma daga ƙarshe kiran da duk muke yi wa kowane ɓangarori, musamman 'yan izala, musamman 'yan izala, muna son su ji wannan. Ba a yi wani musulmi ƙwaya ɗaya a duniya wanda zai ce baya son bin Alƙur'ani ba, baya son bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai in sunansa ba musulmi ba. Amma in dai musulmi ne, duk lalacewansa yana son ya bi Alƙur'ani, yana son bin sunnar Manzon Allah. Illa iyaka abin da ake samun saɓani, ka ce in zo in bi Alƙur'ani, to dama ina bi, in bi sunna ina bi, amma shin ina bin Alƙur'ani da irin fahimtar ka? Ina bin sunnar Manzo Allah da irin fahimtar ka? Anan saɓani yake. Ba wanda ya ce in bi fahimtar da kai wa Alƙur'ani, ba wanda ya ce in bi fahimtar da kai wa sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe fahimtar ka, in riƙe tawa. Yawwa, ka riƙe fahimtar ka, in riƙe tawa. Lakum dinukum waliya din. Kowa yayi abin da ya gane. Ba a turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba an ce ya tilasta wa mutane ma gaba ɗaya sai sun bi shi. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kullum jami'a afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Manzo Allah ma ba a ce dole ba, ballantana kai ka zo kana wa mutane dole sunna sunna sunna, Qur'ani Qur'ani, sunna sunna, Qur'ani Qur'ani. Muna bi amma ba da irin fahimtar ka ba, saboda fahimtar da kai wa Alƙur'ani daban, fahimtar da na yi Alƙur'ani daban, fahimtar da kai wa Allah daban, fahimtar da na yi wa Allah daban, fahimtar da kai wa manzo Allah daban, fahimtar da na yi wa manzo Allah daban. In an zo an ce maka misali yanzu ana cewa yadullahi a cikin Alƙur'ani, kai zaka ce Allah yana da hannu. Ni kuma na yadda da yadullahi kalman bakin, amma ban yadda da fahimtar da kai masa ba. In an ce ainu Alƙur'ani, zaka ce ido wa Allah. In an ce Ar-Rahman Allah arshi stawa, zaka ce Allah yana zaune a sama. Ni kuma duk ban yadda da wannan fahimtar da kai wa Alƙur'ani ba, saboda gurguwan fahimta ne na jahilci. In an zo wajen hadisai, zaka ce annabi yana fitsari a tsaye, ni annabi na ba haka yake ba. Zaka ce iyayen annabi suna wuta, iyayen annabi na ba haka suke ba, alayhi salatu wassalam. Zaka ce annabi mutum ne kaman ka, ni annabi na ba mutum ne iri na ba, amma mutum ne amma ba iri na ba, alayhi salatu wassalam. To kaga wannan ana da bambanci, muna da bambanci. Kowa yayi abin da ya gane, kowa ya tsaya a matsayinsa. Amma da bai hikiman kafirtawa da waɗansu abubuwa, wannan muna kiran gwamnati lallai ta ɗauki mataki akan wannan mutanen. Ba mutanen kirki ba ne. Ahmad Gumin nan ɗaya ne daga cikin manya-manyan jigajigan malaman Boko Haramun wanda suka samar suka haifar da aƙidar Boko Haramun, wanda suka haifar da aƙidar Boko Haramun. Da haka gwamnati kar ta tsaya tana ta faɗa da su Shekau a daji. Ga wani Shekau nan a Sultan Bello, su fara gamawa da shi tukunna, su kama shi su garkame shi, saboda ya daina yaɗa wannan virus ɗin a tsakanin mutane. Da haka wannan nasiha Allah ya sa ya je kunnen duk wanda ya kamata ya ji shi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
لا إله إلا الله.